Da yake ciwon ciki. Yawwa. Aka ce duk ƙasar nan ba magani. Sai an gaje gun sarkin kuraye. To aka ce to ya za a samu wannan magani? Sai aka ce ai akwai.
Ka ce akwai turka turka.
Ai sai aka ce ai sai sarkin turakin ganuka ya ce shi zai iya zuwa ya karɓo magani
Magani a wajen sarkin kuraye.
Eh, to shi kenan aka tura shi tafi. Kan ke kuraye in gaya ma an yi kuri. Sai suka hangi kare. Sai sarkin kuraye ce to ya na ba tsuntsu daga sama ga shi ne zai aka ce bai zuwa jihar da me yake tafi. To da ya zo aka ture shi sai ai sarkin karnuka ne ba shi da lafiya, aka ce ba magani duka hannun ya gunka, dan haka na zo gunka karɓar magani. Aka ce to da magani amma ba karɓar ba kaiwar ice zai iya. Aka ba magani aka ce ka je ka ce in kare ice ciyawa ya ci to zai warke, maganin kenan. Saboda aka je ka kai. Ya ku fita a guje suka biyo shi. Aka zo aka samu aka fita.
Yawwa.
Ya lafiya?
A ba ruwan Yau ta munafunci ta ƙare.
Ya ba ruwan. Dan Allah, dan Allah, ya munafurci.
Munafunci.
To Allah, wannan ba wasa ba ne.
Wannan bai da mutunci.
A'a, wannan ba wasa ba ne. Haba Allah ka La ilaha illa huwa, ka san Allah.
Da girman ka. Allah, dan na san kana nan na shiga na fita magana Allah ya Kai ashe baka da mutunci.
Allah, sake
Ka da nake maka.
ka ta kore sake.
To ina amana saboda Allah, saboda annabi. Ka sake shi ba za a da mutunci.
Dan Allah, dan Allah, dan annabi ka yi haƙuri. Sake shi. Ai ya san ce da kai dan Allah an wasan ya aka yi.
Ba hali na ba ne wallahi.
Ya aka yi.
Sai ka gaya musu abin da ka je kai. Gaya musu da bakinka.
Me aka yi?
Ko ba cewa ne a gurin yaƙi ya yi raraka. Na je ina gaya mai ɗakin su to kuma Allah.
Ka san Allah? Raraka. Raraka mu ne
Ba wai maroki ba, ya kori maza. Ban Allah, ka san Allah wallahi tallahi ka faɗi gaskiya.
Ina jin ka. Ai sai suka kama Eh?
Ka faɗi tabbas abin da ka je ka nake jin kana faɗa a gidan nawa.
Bai kamata kuna manya ana irin wannan ba.
To yanzu saboda Allah ka ta kore a bakin titi so kake yanzu ku zo ga ƴaƴa ga jikoki kowa ya wuce gan kuna hayaniya.
Bai kamata kuna ba kana babba shi ina babba na irin wannan ba. Don Allah da Annabi.
Irin wannan a takure kama tsakiyar titi ai ba daɗi.
Ka gani?
Yanzu ina za ku?
Ni tahowa muka yi za mu je.
Yanzu ni za a gaya haka?
A
A'a, ba.
amma an yi kunya wallahi. An dai ji kunya wallahi.
Ka da ki Allah ya ka da ki mai kosai.
Allah da Allah a ce ku daura aure.
Eh, ai kai abu ya daɗi.
Allah
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara rufa asiri.
Amin amin amin.
Ai shi yasa har abada ita fitina ba ta da daɗi.
Kwarai.
Kuma shi al'amarin Ubangiji mu ne dai duk muke shirman mu.
ƙwarai kuwa.
Domin Allah ai shi ne fa'alu ma yurid. Shi ne mai yin abin da ya so, lokacin da ya so, kuma ga wanda ya so, kuma irin yadda ya so. Inna ma amrahu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fayakun.
Kwarai da gaske.
In Allah ya so al'amari ya kasance, sai ya ce ma abin kasance, sai ya kasance.
Sosai.
Yanzu kaga da an kari wani bilimbituwa da ɗumi da waye.
Ai ka ta kura ba na so a tuna mun baya.
To kaga Allah dai ya rufa asiri. Allah ka fahimtar da mu gaskiya.
Wallahi har ba na so a tuna mun baya. Amma amin.
Amin amin.
Ai mawaƙi ya ce kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Dan kwairo ba?
Kwarai ba
Allah ji ba wannan fafutukar wofin da kake ba kai ya Allah ba.
na ce ba a ajizanci.
Ajizanci ne, ai in ka ga ajizanci ba a gaya mutum kuskurensa ba.
Eh.
Amma aka gaya ma ai ya wuce ajizanci kuma ya zama ganganci.
Ta magana ta riga ta wuce.
To da dole mu faɗa, Tafi abin da Allah ya za ka haɗiye zuciya kai ta zabo.
Allah ya shi. Haɗi zuciya ka mutu yi.
Allah. Shi dai wannan al'amari dai mu dai mai fatan Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Dan wannan. Wannan shi ke na abin da Allah da iko yake. Wai kamar abin da da kuma.
Ba kama, ba kama. Ai ba wata kama.
A cikin kuwa nake bi miliyan 2 ne.
Miliyan 2 mu ba yadda mu je tare rediyo ba.
Eh? An hauka je kuma hankali na.
Rayuwar duniya to kun gani fa. Kun ga kai wallahi annabi yayi gaskiya. To yake cewa i'mal ma shi ita fa innaka mujziyun bihi. Ka aikata duk abin da ka dama amma irin sa ba a maido maka. Ga Alhaji Sale nan.
Amma mutane ba hankali. Mutum ya sami yar wata dama ta duniya shi ke nan sai ya ɗauka fafar banza da wofi.
Allah kiyaye.
To dubi dai wannan.
Ina sauraron ka.
Dodo, aiki ya lalace. Idan yaron nan yanzu ya buɗe tangararan yana nan yana tafiyarsa. Wannan yaro dai, ai abun mai dodo, wato hankali na ya tashi.
Yanzu ya kake so a yi? Kana so mu raba shi da duniyar ɗungurugum, ko kuma mu turo aljanu su ɗauke shi su kai shi can Bahar Malkut?
To mai dodo, ina so ba kashe shi za a yi ba. A dai yi yadda za a dai a ce yaron ya haukace kwata-kwatan shi.
Hauka kake so?
Yawwa, ya haukace kawai.
To ba damuwa.
Yau.
Mun kirawo Dunkul Ibnu Dunkwalo. Aljanan da aka fi sani da Ɗan Kwandalo. Zai bayyana a siffar mutane. Ba za mu zo da shi a wata siffa wadda za ka gigita ba.
To shi kenan mai dodo.
Ka gane?
Shi kenan.
Wannan aljani ane masa kirari. Kalilan muƙallaqal muƙalƙalal malaquqatil qalila. Qalilal muqallilal qalila ila qalikal qaliqa qalqal qatil qalqala. Ka gane ko? Saboda haka yanzu za mu kira shi. Shi wani aljani ma abocin waƙa ne, domin ya fi zama a ƙasar Shindu, wato birnin Indiya. Dole sai an kira shi da waƙa. To saboda haka sai ka saurara, yanzu za mu fara kirarin nasabar kismin kalasiman kirawo shi.
To mai dodo, ai ba komi. Ba komi mai dodo.
Bas! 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 Cas! Ya kaca! Dungwalo! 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 Makwalo! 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 Oh, oh, Dungwalo! Yep! Yep! Dungwalo!
क्या हुआ? कुछ नहीं।
ये डंक्वालो, हरे मेरी अंदर नहीं लाई है। मंगर कशी कुछ नहीं, डंक्वालो, हरे आई में कमी अब आए, मरहा आए। बस, बस, शुक्रिया डंक्वालो। To yanzu Dankwalo zai koma masaukinsa domin suna biki na 'yar sarkin Indiya. Dankwalo! Cala ila darikal Hindu! Ya koma ƙasar Hindu, biki suke yi, ya kama wani hanzari. To gashi, wannan
To mai dodo.
Abu ne mai haɗari. Ya, abu ne mai haɗari, abu ne mai jin daɗi. Duk mutumin da aka yi masa asiri ya haukace a duniya, matsawar ya mutu yana hauka, wannan ne ba a warkewa.
Yawwa mai dodo.
Kogi 46 aka ratsa aka fito da shi, ka gan shi nan, ka riƙe shi.
Ta.
Wannan a shanya shi a rana, idan ya bushe sai a dake shi, a mai da shi gari.
Ta.
Saboda haka sai a barbaɗa a inda mutum zai taka ya wuce.
Ta.
Ka gane ko?
Na gane mai dodo.
To, mutum yana taka ya wuce, ai maza a share.
Shikenan.
In aka bari rana ta faɗi ba a share ba, to mutum kuma ya shiga uku. Kaikayi zai dawo kan mashekiya. Ina fata ka gane.
A ba wani ai.
Kada rana ta fito. Wa idan bilbil nurin alam lama inda nurin shamsu bayyanu. Kar ka sake hasken wata ya zo ya tadda wannan, da mun da rana ke amfani, wata yana tararwa, asirin zai dawo kanka.
A in Allah da ba zai yiwu ba, ai ba za ta.
In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ai ya tsira mai dodo, ya tsira mai dodo, alhamdulillah.
Sai bayani.
Na gode.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai. Ba komai.
Na gode.
Eh.
Yawwa.
Alhamdulillah. Ai wato wannan.
Za mu koma waki-waki. Yep.
Wato kun gane shawo?
Oga.
Abin da ya sa na tara ku. Kun ga harkar mutumin nan da yake zuwa kullum mu kashe wannan, mu ɓalla kafin wannan. To wata ran fa in an kama mu tamu za a yi.
Wannan haka yake, oga.
Saboda haka wannan kuɗi gaba ɗaya mu raba su, kowa ya samu abin yin sana'a, domin dama rashin sana'a ne, rashin kuɗi ne ya samu har muke wannan aiki.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka nake gaya muku, daga yau kar wanda ya ƙara kiran sunana Kargo, sunana Abdulkadir. Amma kafin a raba kuɗin nan, duk wanda ya harkar banza da su ban yafe masa ba. Shaho. Oga. Ka ɗauki kuɗin nan, karɓi kuɗin nan ka raba su daidai, kowa ka bashi.
Ba na ba.
Alhaji, kana gani?
Yanzu nake son
Ga kuɗin.
To, ya magana shirye-shiryen biki?
Ai Alhaji, komai an riga an haɗa.
Komai an haɗa?
Babu sauran wani abu.
Masha Allah. Kin gargaɗe ta ko?
Ai duk abin da ka ce in gaya mata na gaya mata, kuma na ɗora na a kai.
Abin da yake so in sake jan hankali ki da shi, irin ɗan gutsuri-tsoma. Kada mutum ya kuskura zo gidan nan ya gaya miki wata magana.
Kai, ba Alhaji, sai ka ce ta ƙaramin yarinya.
Abin da ya faru kenan da abokiyar zaman ki har na sallame ta. Duk wanda ya nuna cewa baya buƙatar wannan abu ko zai kushe wannan yaron, ni a wajena to gaskiya wanda ya tashi.
Haka ne, amma dai gaskiya Alhaji ya kamata haƙuri za ka yi ta dawo ɗakinta. In kunne ya ji a jiki ya tsira ko?
To amma ta ƙara huta tukunna.
Dawo da ita ɗakinta ta zauna, domin in kunne ya ji jiki ya tsira. Gaskiya. Amma ina amfanin zamanta a gidan? Da nan gidan da can ɗin ai duk ɗaya ne.
To, zan yi sa. Sai zan tafi.
To Alhaji.
Bismillah.
A dawo lafiya. Da kuma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya, ana. Sannu da zuwa.
Yawa Yawa, sannu.
Sannu da zuwa. Ina na gajiya. Lafiya. Lafiya.
Barka da zuwa. Lafiya alhamdulillah. Lafiya. Masha Allah. Allah san. San san. Wato zuwa ne dama dangane da maganar wannan yaro, maganar biki. Tunda Allah da ikonsa shi baba ya yi min bayani, ya kuma yi haƙuri sakamakon zuwan da Bosho ya je asibiti je dubo shi. To gaskiya ni ma abin ya bani mamaki, don ban taɓa tsammanin wannan ɗan taliki zai wannan tunani har je dubo mahaifin mu asibiti. To shi ya sa jin wannan da kuma ganin wannan abu, kuma shi baba ya mana nasiha, ina ce in gaya ma wannan abu ya wuce, ba komai.
To madalla.
Eh, saboda haka Wannan ba a ci gaba da ai komai, ba wani abu.
An gode.
Ni ma kuma in Allah da na goyi da baya, babu wani matsala da take tsakaninmu da shi.
Alhamdulillah.
Eh.
Yau ba wani abu. Duk wannan ya riga ya wuce. Dama abin da ake so shine idan mutum ya yi laifi ya nuna cewa ya yi kuskure a yafe masa, sai a yafe masa. Wannan abin da ya faru tsakaninka da Bosho kusan shekaru 17 kenan, ko in ce 18. Kamata a ce ya wuce, ya wuce. To alhamdulillah, babban farin ciki na shine da baba ya furta ya ce wannan abu ya wuce, Na ji daɗi.
Wa alaikum salam. Amir, sannu da zuwa.
Na'am. Amira.
Ko ka dawo?
Ina dawo.
Bari in kawo maka ruwa. Ka gaji.
Wallahi. Yawwa, alhamdulillah.
Na ga alamar daidai a gajiye ma kake.
Ai, na sha aiki.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya rana?
To, yanzu nan dai muna shiga muna fitowa.
Amir kenan.
Hajiya Amira. Yau gashi Allah ya nuna mana rana.
Ranar farin ciki ba.
Wannan wahala da muka sha a baya ta wuce.
Duk ta wuce.
Ni abin tausayi ma da na gani ina tahowa. A nan sale ni baban Kabiru. Wallahi ya haukace.
Ya haukace.
Ya haukace.
Allah shi ƙara.
Haba Amira.
To ainihin inda son samu na nema Amir a ce wannan mutumin ya mutu.
Haba haka. Na san mutumin nan ya yi mana abubuwa da dama waɗanda ba su dace ba. To amma abin da ke so ki fahimta, ba za ka saka wa mutum da abin da ya ba ba.
Mutumin da ya nuna baya ƙaunar ka.
Ƙwarai na san da haka. To amma duk abin da ya faru da mutum ya dalili ne ga Ubangiji. Saboda dole ne mutum ya rungumi wannan abu. Abin da ya dace da ni da ki gaba ɗaya mu riƙa mai addu'a Ubangiji Allah ya yi mai wannan abu.
Allah ya yi shi. To ni in banda abinci an taɓa so dole in banda gidadanci irin nashi.
To ai ba zai fahimta.
Dan yana da kuɗi, ina ma da kuɗin shi, ni ma ai mahaifina yana da shi.
To shi ne ba zai fahimta haka ba. Kin san wasu in suka ƙudurta abu a ransu, lallai in ba shi suka samu ba to babu zaman lafiya.
Ya yi ta banzan. Gashi shi ne a wahale.
Ƙwarai. Ai yanzu sai dai mu hamdala. Kin ga mahaifinki ya siyo min mota.
Wallahi.
Ya ba mu gida. Eh? Ya saba min aiki.